Batun ta'addanci dai a ƙasa Najeriya kullum ƙara ƙamari yake a dangane da yanayin yadda 'yan ta'addan har suke fitowa suna nuna cewa su waɗansu gwanaye ne, tare da bayyana wa gwamnatin Najeriya cewa sun kai kuma sun kai isassu, sannan kuma ba sa tsoron wani hukunci ko kuma wata doka ta ƙasar Najeriya, wanda har ma suke yin tone-tone, suke cewa kuma za su ci gaba da yin tone-tonen idan dai har gwamnati ta ce za ta cika zara jikinta a cikin jikinsu. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin takamaimai abin da ya sa su kansu 'yan ta'addan suke ganin cewa ya kamata a ce sun tona asiri a dangane da idan dai har gwamnati ta saka jikinta a jikinsu, sai ku fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Hakika 'yan ta'addan Najeriya sun ci gaba da aiwatar da ta'addancin su ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da yaƙinin ganin cewa za su iya kawo ƙarshen dukkanin wani wanda ya ce zai shige masu hanci da ƙudundune a dangane da ta'addancin da suke yi na yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da cewar suna yin ta'addancin ne ba tare da duba cewa lallai babu shakka za a iya yin maganin su ba akan ta'addancin da suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Suna yin ta'addancin ne duba da cewar sun samu ɗaurin gindi da kuma goyon baya, suna ganin cewa gwamnatin ƙasa Najeriya ba za ta iya yaƙar su ba. To menene sanadiyya da kuma makasudin da ɗan ta'adda har dan ya gagara a cikin harkar ta'addancinsa zai fara tunanin ya fi ƙarfin gwamnati? Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Waɗansu 'yan ta'adda da dama sun bayyana a dangane da waɗanda ake kamawa, waɗansu da dama suna bayyana cewa akwai waɗansu waɗanda suke ɗaure masu gindi a cikin manyan ƙasar nan, wanda kuma koren nan wani sabon ɗauka ta fita ta wani ɗan Fulani wanda yake bayyana hakan, ya tabbatar da cewa shi ɗan ta'adda ne, sannan kuma yana alfahari da ta'addancinsa, kuma ya san ba zai kamu ba. Ko da aka tambaye shi dalili, ya tabbatar da cewa ba komai ne yasa ya ce ba zai kamu ba sai domin ganin cewa shi a yanzu ya san da cewa akwai waɗansu manya-manya a cikin ƙasar nan waɗanda suke ɗaurewa ta'addanci gindi, wanda kuma ba za su taɓa bari ganin cewa ta'addanci ya yi ƙasa ba, sannan kuma ba za su taɓa bari a wulaƙanta 'yan ta'adda ba, tun da 'yan ta'addan nan da su ne suke neman kuɗinsu. Adadin kuɗin fansar da za a karɓa, adadin kashin raban da za a yi tsakanin 'yan ta'adda da waɗannan waɗanda suka siyo musu bindigu da ƙwayoyi da giyoyi suka sha, suka bugu, suka tafi wannan ta'addanci. Ya ce ba wai wani laifi ba ne shi a ganinsa, domin sun je sun aiwatar da ta'addanci ga inda suke so da kuma wajen wanda suke so, tunda dai su ma ɗaure masa gindi aka kuma suke. Ya ce amma kuma bari ma ya tambaya shi da karan kansa. Yau mutane tambaya kan cewa lalle babu shakka yana da kyau a ce mutanen sun yi ni zurfin tunani akan gano hakan, amma bai so sai da ya yi tambayar ba. Ya ce ta yaya ne bindigunsu ba sa karewa? Ta yaya ne harsasansu ba sa karewa bayan kuma harbawa suke duk lokacin da suka so? Ya ce kuma ta yaya ne suke samun ma makaman? Ya ce duk ya kamata a yi wannan batu a duba a gani, shin akwai wani ɗan ta'adda ne da ya isa ya je iyakar ƙasa Najeriya ya siyo wasu bindigu a ya shigo da su Najeriya ba tare da ita gwamnatin Najeriya ta sani ba? Shin akwai wani mutum da ya isa ya shigo da bindigu ba tare da gwamnatin Najeriya ta sani ba? Shin duk kwastan kwastan ɗin da aka sa a cikin iyakar ƙasa Najeriya da wasu ƙasashen inda za a iya zuwa a siyo bindigu, shin a banza suke? Ya kamata a ce gwamnatin ƙasa Najeriya ta tsaya ta yi tsam ta kuma yi shiru da bakinta akan harkar ta'addanci. Wannan iya wannan maganar ya faɗa kawai, sai aka neme shi aka rasa a live ɗin da ake yi da shi a wannan manhaja ta TikTok, wanda ya tabbata da cewa ɗan ta'addan ya ba wa mutane haske a dangane da cewar akwai wasu manya waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma suna yin hakan ne ba don komai ba sai domin lalita su ta cikin aljihunsu ta cika. Duba da cewar idan dai har ana ta'addancin, to fa lallai za a kamo mutane kuma za a karɓi kuɗin fansa, sannan idan sun sai bindiga kamar sa hannun jari ne a kasuwa. Ma'ana mun yi da ku, za mu sai maku bindiga, za mu ba ku ƙwayoyi, za mu ba ku kayan shaye-shaye. Idan kwakwalwarku tunaninku ya gushe yadda ba za ku ji tausayin komai ba, ba ku da imani, a wannan lokacin ku faɗa cikin gari ku je ku kwaso mutane tare da kiyasin cewar sai an kun yanke kaza, sannan kuma sai an kawo muku kaza, sannan ku saki wane, ku saki wance wanda kuka kamo. Idan kuwa ba a ba ku kaza da kaza ba, to kada ku saki wane, ku kashe shi kawai, domin 'yan ƙasa su daɗa jin firgici wajen ganin cewa idan dai har mutum ya shiga hannunku su yi Allah Allah su kawo kuɗi. Amma in ba ku kashewa ba za a firgita da ku ba. In dai saki kuke dan ba a kawo muku kuɗi ba, babu wanda zai kawo muku kuɗi, za a ce kai da Allah rabu da su, in ma sun kama in sun gaji sa saki. Wanda ba haka kuke ba, ya kamata ku riƙa kashewa. Da can 'yan ta'addan, 'yan kidnapping ɗin, ko da an kai masu kuɗi ko ba a kai masu ba, aka yi sa'a suna sako mutum. Amma a yanzu kam ba sa sako mutum, har wai cewa suke akan wani wanda ya fito daga cikin ta'addancin yake gaya mana, muke samun rahoto ta ɓangaren sa, wanda ya kuɓuta daga hannun 'yan kidnapping ɗin, wanda ya tabbatar da cewa har cewa suke wai yau Za a yi zakkar ne. Don haka duk wani wanda aka yi magana da shi akan cewa iyayensa za su kawo kuɗi, ya saba alkawarin kwana ɗaya, kwana biyu, to fa lallai ranar ranar hadiyarsa ce, ranar zakkarsa ce. Za a yi zakkarsa. Zakkarsa da za a yi fa ba komai ba ne, kashe shi fa za a yi. Wanda ogansu zai bugo waya, su 'yan ta'addan, ya ce to da waye da waye wanda har yanzu ba a kawo kuɗinsu ba, kuma an yi magana kuma aka ji shiru har yanzu ba a kawo ba? Za a ce da wane da wane. Nan take zai bugo mashin ɗinsa ya zo wannan waje. Shi ba ma a wajen yake zaune ba, a cewar shi wannan matashi da ya samu ya kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan. Ya ce ba ma shi a cikin 'yan ta'addan yake rayuwa ba, a wajen 'yan ta'addan yake rayuwa. Sai ya bugo mashin ɗinsa ya zo, yana zuwa za a nuna mai su, za kuma a tsaye da su, ya harbe su, ya faffasa musu kai. Wani lokacin kenan. Ya ce wani lokacin kuma yankan rago ake yi, wato wannan jini nasu shi ake buƙata, sai ka ce tsafi suke yi da jinin. Ya ce wannan ya tabbata da cewa kusan kullum sai an yi wannan al'amari. Ya ce kusan kullum sai an fitar da zakka. Ya ce tun suna gani hankalinsu yana tashi har suka fara dakewa, abin ya zama musu jini. Ya rantse da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar, ya ce tun da ya je ya shiga hannun 'yan ta'adda bai taɓa yin wanka ba, bai taɓa yin wanke hannunsa ba, bai taɓa wani abu da ruwa ba, idan dai har ba kawai a kafa mai bakin gora a wannan a bakinsa ba duk bayan kwana ɗaya ya sha. Yana so ya ƙara amma ina, ba zai yiwu ya ƙara ba, hana shi za a yi. Ya ce ruwan ba samu suke yadda ya kamata ba. Sannan kuma wasu mata ne daga cikinsu waɗanda aka kama za a saki a ce su je su ɗebo ruwa a can wani rafi, wata rijiya can bayan gari. Idan sun tafi sai 'yan ta'addan su bi su a baya, sai su lallaɓe ya in suka ɗebo ruwan sai su taho cikin daji, sai su taso su a gaba, sai a zo sai a kawo ruwan. 'Yan uwansu ne suka ɗebo ruwan, amma ba za a ba su su sha su ƙoshi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce kuma abinci a sati ma sau uku ake ba da shi. Ya ce mutane da dama wa'insu yunwa ta kashe su. Wanda ya zo yana da ya zo yana ba da labarin, mu kanmu mun kusa tausaya masa, mun kusa yi masa kuka, duba da yanayin yadda ya ce shi yanzu haka sai ya yi gammo yake iya zama a inda yake zama, domin kuwa duwawunsa duk ya siɗe, sannan kuma jikinsa duk wari yake yi. Ya rabu da yin wanka, kwanansa 42 ya tabbatar da cewa bai yi wanka ba. Wannan al'amari ya dugunzuma mutane ƙwarai da gaske. Fitar bidiyo na wannan matashi wanda ya kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan ya sa an ji tausayi kuma an tausaya wa ɗan ta'addan ƙasa Najeriya. Sannan kuma ya yi fata ya kuma yi roƙo Allah Ubangiji ya kiyaye dukkanin wani ɗan adam da ka shiga hannun 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, domin ko ba za su taɓa raga masa ba. Shi dai ya ji iji, ya kuma faɗa, ya faɗa wa ƙawayensa, sannan kuma ya yi nadama akan irin abin da ya sa 'yan ta'addan suka kama shi, kuma zai ci gaba da roƙon Allah akan cewa Allah subhanahu wata'ala kada ya ƙara haɗa shi da 'yan ta'adda a rayuwarsa, domin kuwa ya ce da wannan rayuwa da ya yi wallahi har gwara ma da mutuwa ya yi. Lallai babu shakka wannan bawan Allah ya kankarar da bakar wahala, sannan kuma waɗanda ma yake bawa labarin ɗaiɗai mutanen da ba su yi kuka ba a dangane da wannan al'amari da 'yan ta'addan suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. To masu mu na yau da kullum, mu dai a nan za mu sa aya a dangane da wannan al'amari da 'yan ta'adda suke a ƙasa Najeriya. Sai dai fatanmu da addu'anmu Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'addan da duk wani azzalumi da yake goyon bayan 'yan ta'addan a cikin ƙasa Najeriya ko ma a wajen ƙasa Najeriya. Duk wani wanda yake so ya ga cewa 'yan ta'adda sun ci gaba da ta'addanci, sun ci gaba da kashe mutane, sun ci gaba da cutar da mutane, sun ci gaba da azabtar da mutane, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshensa. Duk wanda yake so ya ga ana rayuwar wasa da rayuwar talaka a cikin ƙasa Najeriya, Allah kai mana maganinsa. Allah kafi mu, kai ne gatanmu, kai ne wanda muke bauta dare da rana, safe da yamma. Allah kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da dukkanin waɗansu masu goyon bayan ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran